Lokacin da Allah ya baka fahimtar addini, ka gane sunnar annabi, kana ƙoƙarin bi, to sai ka ɗauka kowa halakakke ne sai kai kaɗai. Lokacin da zaka mu'amalanci mahaifanka, sai ya zanto kana musu mummunar mu'amala da kaushin mu'amala, ba magana bai daɗi, ba kyakkyawan mu'amala, babu biyayya, babu ba su girma da mutunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ka ba su. To wannan sai ta sa su muna na zaton cewa gemun da ka tsayar ne yasa kai wannan, tufafin da ka ɗage ne ya koya maka yi rashin kunya. Shi kuma wannan daban, wannan rashin fahimtar ka da addini sai ta jawo maka haka. Karamin sani kukumi da ake cewa shine ya jawo maka haka. Lokacin da Allah ya ganar da kai wata sunna kana bi, ba dabara ka bace ba, gaman katar ne, sai ka zama mai tawazu, mai godiya ga Allah bisa ga haka. In ka ga wani ba akan hakan ba, sai ka yi ƙoƙari yaya za ka yi shi kuma ya zama hakan. Sannan kai ba da ƙarfi aka kama ka aka tursasa ka sai ka yi hakan ba, dan me za ka tursasa wani shi kuma sai ya yi haka da ƙarfi? Kai ba rana ɗaya ka zama hakan ba, a hankali a hankali ka zama hakan, dan me kake son kuma wani shi ma sai ya zama haka rana ɗaya kafin kiftawar ido? Ba zai yiwu ba. Wannan ba ita ce sunnar Allah ba a ban kasa. To saboda haka dai duk wanda Ubangiji ta Allah ya wa gaman ka yake riko da addini, mace ta yi hijabi, namiji ya tsayar da gemu, to kare riƙa kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su. A'a, yi wa Allah godiya da shi ya zama hakan, kuma ya riƙa ƙoƙari ta hanyar kira da wa'azantarwa da kyakkyawar mu'amala ya zai ya jawo su su ma su zama yadda ya zama. Idan ke mace ce, ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi? Wannan shine wajibin da yake kan matasa, wato ainihin waɗanda suka fahimci gaskiya.